Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Saurayina. Wanda marubuciya Mrs. Sadauki ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda cikin kuka mama ta girgiza kai tana mai cewa wallahi ba da sa hannuna aka yi auren nan ba. Mustapha ne ya tsara komai shi da mahaifinsa kuma. Da sauri ya katse ta yana cewa ya isa haka, ki tashi ki tafi, ban son jin komai. Da a ce kina son Mubashir ɗin ya aure ta, ai da kin sanar da ni zancen kawo lefen, amma kika ƙi har sai da aka ɗaura. Sai kawai Sheikh Muhammad ya soma tari, jini ya soma zubowa ta bakin shi. Hankali tashe mama ta fita ta sanar. Nan yaran da suke karatu gidansa suka zo suka cicciɓe shi aka kai shi asibiti. Cikin ikon Allah dai aka samu aka daidaita igiyar numfashinsa, sai dai an hana kowa shiga ɗakin da yake. Mama kuwa sai gwada kiran Mubashir take amma wayar a kashe. Haka ta yi ta yi har Allah ya sa ta same shi bayan ya kunna wayar. Cikin kuka ta sanar da shi Sheikh bai da lafiya kuma ya shaida mata zai zo. A ɓangaren Ammi bata takura Mubashir ba sai ya faɗa mata abin da yake faruwa ba. Kawai dai ta yi masa nasiha mai ratsa jiki, wanda a ƙarshe ya sanar da ita budurwar da yake tsananin so ce aka aurar. Murmushi kawai ta yi nasu na manya, ba don wai bata ji ɗacin hakan ba, a'a. Sai don ba shi ƙwarin gwiwa tare da nuna masa ba komai ne da kake so kake samu ba. Dama haka lamarin Allah yake. Sai ka so abu wanda shi ɗin ba alkhairi ba ne a gare ka, in kai dace Allah na son ka sai ya kuɓutar da kai daga sharrinsa. Ka yi haƙuri, Allah zai baka wacce ta fi ta. Ammi ta faɗa tana kallon Fadila. Mubashir ma haka yana shirin magana ne kiran mama ya shigo ta sanar da shi zancen rashin lafiyar Sheikh. Da sauri ya miƙe ya ce Ammi zan koma, sai in mun yi waya. Har bakin mota suka yi masa rakiya, ya sosa ƙeya ya ce sai dai ban kawo muku komai ba. Ammi ta ce ai ba ma buƙatar koman. Kwanaki ma an fidda zakka an kawo mana duk kayan abinci, kuɗin da aka aiko kuma suna nan. Ko dala ban kashe ba, har ina cewa ko na siyo ma akuya a maka kiwo. Mubashir ya ɗan saki murmushi kawai, nan dai ya yi musu sallama kafin ya ɗauki hanyar komawa Niamey. Sharifa. Furucin Mubashir abu ne da ban yi tunani ba. Ko kaɗan ban taɓa kawo hakan a raina ba. Wannan ya sa kawai na gudu na bar shi. Da na shiga ciki kuwa kuka kawai nake yi. Anty Maimuna ta yi tunanin na murna. Hakan ya sa ta yi ta buɗa tana min waƙar amare. Sai da na gaji don kaina sannan na daina. Sallah kawai na iya yi amma sam na kasa cin abinci. A gidanta na kwana da tunanin Mubashir, da safe yunwa ta tayar da ni. Na je na ɗora ruwan zafi na haɗa Lipton da citta da minti na sha. Ina nan zaune falo Anty Maimuna ta fito ta sanar da ni Sheikh bai da lafiya kuma Mubashir bai kwana a gida ba. Wa ya faɗa miki bai kwana gida ba? Na tambaya hankali tashe. Mama ce. Zo mu haɗa abincin da za mu kai daga asibitin sai mu wuce gida na ga lefe. Na ja tsaki na ce wai lefe? Anty Maimuna ta saki baki tana kallo na. Na ce ni fa ban shirya aure ba gaskiya, karatu ne a gabana. Sai ki je ki sanar da Papa ko kuma bari na kira ya Mustapha sai ki faɗa masa. Tana gama faɗa ta wuce kicin, ni kuwa ɗakinta na wuce na ɗauko wayata. Kiran lambar Mubashir ne ta yi amma ya ƙi ɗagawa. Ina nan kwance ina saƙe-saƙe har Anty Maimuna ta zo ta sanar da ni na je na shirya. Wanka na yi na fito, ta fito min doguwar riga fara sol na saka. Hijabin na wurgar na ce ki ban kallabin rigar mana. Kina matar auren? Dan Allah anty ki ban.
Ta miƙo min na ɗora shi a kai sannan muka fita. Ita ke ɗauke da ƙaramin basket ɗin abincin har muka je bakin titi muka samu taxi. Tun da muka ɗauki hanyar asibitin gabana ke wani irin bugawa har muka isa. Muna shiga ciki na tsaya cak ina kallon sa yana mai fitowa daga cikin mota. Anty Maimuna ce ta kira sunansa sai ya juya muka haɗa ido da shi. Ban sani ba ko idona ne amma gani ne kamar ya rame. Ban taɓa ganin sa da waƴannan kayan na jikinsa ba, duk da ba wasu tsadaddu ba ne, amma ni dai ya min kyau. Iskar da ya fara kaɗawa ne ya sa na lumshe idona, sam ban damu ba da kallabina da ya sauka daga kaina ba. Duk da ina jin gashina na taɓa min fuska alamun iska na kaɗa shi. Sai ki buɗe idon don ya tafi.
Na ji muryar Anty Maimuna. Ai kuwa ina buɗewa babu Mubashir, takaici na ji. A haka muka ƙarasa ciki inda muka tarar da danginmu 'yan dubiya, sai dai fa shi Sheikh ɗin an ɓoye shi. Ina ƙoƙarin wucewa don samun wurin zama ne take na take ƙafarsa. Na yi sauri na janye, sulɓi ya kwashe ni, na faɗi ƙasa na buge baki na saki ƙara. Ina mai ɗagowa na kalli Mubashir da ya ƙi tare ni har na faɗi. A kunyace na tashi ina shafar inda na buge ɗin ko zan ga jini, amma babu komai. Kowa ya min sannu amma ban da shi. Gefen anty na zauna ina satar kallonsa, sai wani ƙara haɗe rai yake yana haɗiyar yawun da ban san ko na mene ba. Kawai dai ina ganin maƙogwaronsa na motsawa. Ya juyo muka haɗa ido, sai kuma ya ƙi kaucewa kallona, ni ma haka ne masa ƙur. Yadda ya kafe bakina ya sa na shafa gun, sai na ji ya ɗan kumbura. Na shagwaɓe fuska kamar zan yi kuka ina mai ci gaba da kallonsa. Ya kawar da kai gefe. Ana cikin haka ne kawai muka ga an turo Sheikh Muhammad bisa gadon marasa lafiya. An nufi wani ɗakin da shi, duk sai muka tashi muka bi bayansu. Idonsa biyu sai kallon mu yake yi ɗaya bayan ɗaya. Mubashir ne ya matsa kusa da kansa yana cewa, "Sheikh, ya jiki?" Bai ba shi amsa ba sai hannunsa da ya kamo yana ɗan matsa shi. Mubashir ya buɗe baki zai yi magana, Sheikh ya tari numfashinsa. "Alhamdulillah, ai na samu lafiya, ya kake? Ina ka tafi? Na yi ta kiran wayarka amma baka ɗauka ba. Ka sa duk hankalina ya tashi." Yanda Sheikh ke magana cike da kulawa ya sa tsigar jikin Mubashir tashi. Sai yake jin ina ma a ce wannan ɗin mahaifinsa ne. Rana ɗaya tak da bai ji ɗuriyarsa ba, ya ɗaga hankali, amma shi mahaifinsa bai taɓa ma nemansa ba duk tsawon rayuwarsa. Sheikh ya katse masa tunanin da yake ya ce, "Kar ka sake yin nesa da ni, kai ne na fi jin farin ciki in ina tare da kai kaf cikin yarana." Mubashir ya lumshe ido, sanin duk yaran da Sheikh ɗin ke magana ba biologic ‘ya'yansa ba ne, kawai zumuncin musulunci ne. "Insha Allah, Dad. Sheikh," Mubashir ya furta a rarrabe, saura ƙiris ya kira shi da Daddy amma sai kuma ya canza. Sheikh ya ɗan murmusa ya ce, "Amman naka tana lafiya ko?" Ya jinjina kai ya ce, "Lafiyar ta lau." Da taimakon Mubashir ya tashi zaune, sai a lokacin ya fara amsa gaisuwar mu, amma ban da ta mama, ina lura kuma da ita, sai ta sinne kai. Hajiya Bilkis ce ta shigo sai baza ƙamshi take, direct kusa da mijinta ta je ta zauna. Tana mai tambayarsa jikinsa, ya amsa sama-sama. Kafin ya dubi Mubashir ya ce, "Ina son juice." Da to ya amsa kafin ya fita, ni ma na take masa baya ina kiran sunansa amma ya yi banza da ni. Haka na koma a kunyace. A nan bakin asibiti Mubashir ya siyo juice ɗin ya dawo. Anty Maimuna ce ta bayar da kofi aka tsiyaya masa ya sha. Bayan nan ya lumshe ido kafin ya ce, "Mubashir, kira min likita ya zo ya sallame ni." "Wane irin a kira likita? Ka ga kuwa halin da aka ɗauko ka? Kawai ka bari har ka ƙara samun lafiya." Cewar Hajiya Bilkis, wadda hakan ne ya tsayar da Mubashir. Sheikh ya dube shi kallo irin me ka tsaya jira. Shi kuma ya ce, "Da dai ka ƙara haƙuri zuwa yamma. To Allah kai mu." Da rana abincin da muka kawo ne aka zuba aka ci, wanda ni sam na kasa ma tantance daɗinsa. Saboda yadda Mubashir ke wani hura min hanci sai shan ƙamshi yake. Bayan sallar azahar ne muka wuce gida ni da Anty Maimuna. A hanya take tambaya ta abin da ya haɗa mu da Mubashir, amma na ƙi ba ta amsa. Da muka isa gida haka ta yi ta duba kayan da ke ciki tana yabawa, ni dai ina gefe ina kallon ta. Haɗi da tunanin wai yanzu da gaske na zama matar Ali. A can asibiti kuwa yamma na yi likita ya sallami Sheikh Muhammad bayan an yi masa gwaji an ga jikin nasa ya yi sauƙi sosai. A motar Mubashir ne yake tuƙi, Sheikh na zaune a gefensa, a can baya kuma Mama ce da Hajiya Bilkis. Hira suke kan zancen lefen Sharifa da aka kawo. Ita Hajiya Bilkisun ce ke sanar da Mama ai Ali ɗan ƙawarta ne da dalilin da ya hana ta zuwa wurin kawo lefen. Amma Sharifa ta yi dacen miji don Ali babu ruwansa da 'yan mata duk kuwa kuɗinsa. Mama dai bata ce komai ba sai murmushin yaƙe. Amma ba da ita zai tafi ba ko? Ko da yake na ji uwarsa na cewa a bari sai Sharifar ta gama karatu. Ban sani ba ko Ali ya yarda. Yadda Hajiya Bilkis ta ƙure Mama da ido ya sa a dole ta ba ta amsa da Juma'a mai zuwa za ta tare don ba wani babban. Maganar ce ta yanke sakamakon sakin mota da Mubashir yana ta ƙoƙarin danna birki, amma ya kasa sai da Sheikh ya taimaka masa. Cak motar ta tsaya.
Mubashir ya ja wani dogon numfashi kamar ransa zai fita kafin ya aro jarumta. Ya lalubo nutsuwa, ƙira'a ya saka ya ƙure volume kafin ya ci gaba da tuƙi. Sheikh ya juya ya kalli Mama kafin ya maido dubansa kan titi. Lokaci zuwa lokaci kuma yana ankarar da Mubashir har suka isa gida. Da taimakonsa Sheikh ya isa har ɗakinsa. Mubashir zai fita amma ya tsayar da shi yana mai cewa, ka je ka yi wanka. Wani zai zo ku tafi wani gun. To bari na je gida. Sheikh ya rintse ido tuna har yanzu fa Mubashir gidan Mama yake da zama. Ok, ka yi sauri. Mubashir na fitowa Mama ta miƙe suka fita, shi ya tuƙa ta har gida amma babu wanda ya ce wa wani komai. Wanka ya shirya kafin ya koma can gidan Sheikh ɗin, tuni mutumin da za su tare ɗin ya zo. Ina katin ɗan ƙasarka yake? Mutumin ya tambaya. Mubashir ya fiddo ya nuna masa, sai suka yi wa Sheikh sallama suka fito. Shi ke tuƙi, Mubashir na gefen shi, sai nasiha yake masa har suka isa inda ake fasfo. Ba su wani ɓata lokaci ba aka yi wa Mubashir duk abin da ya dace kafin a sanar da shi nan da kwana 2 ya dawo ya karɓa. Mutumin ya maido shi gida. Sai a lokacin Mubashir ya samu lokacin yin tunanin da bai yi ba. Yadda Sharifa ta bugu ba ƙaramin zafi ya masa ba, amma sanin ta haramta gare shi ya sa bai yi yunƙurin tare ta ba. Hawaye suka ciko idonsa, ji yake kamar yanzu ne Mama ke cewa Juma'a mai zuwa za a kai Sharifa gidan wani ƙato namiji wanda kuma ba shi ba. Rurin wayarsa ne ya sa shi dawowa hayyacinsa, Ammi ce da sauri ya ɗaga. Ina ta jira ka kira ni amma shiru. Ka sauka lafiya, ya mai jikin? Da sauƙi Ammi, har mun dawo gida. To ka bani shi ne masa ya jiki. To kashe, in na shiga ɓangaren shi sai na kira ki, cewar Mubashir kafin ya fito daga ƙarƙashin inuwar mangwaro ya wuce ciki. A zaune ya tarar da Sheikh a falo yana ta duba wasu takardu, cikin girmamawa ya sanar da shi Ammi na son magana da shi. Sai da ya yi jim kafin ya amince Mubashir ya kira, bayan Ammi ta ɗaga ne ya miƙa masa. Assalamu alaikum. Ustaz, ya gida, ya ƙarfin jikin? Sai da Sheikh ya lumshe ido saboda jin muryar da ya jima yana jin ƙishirwarta. Alhamdulillah, jiki ya yi sauƙi, na gode sosai. Ya furta muryarsa na rawa. Ammi ta ce, ni ke da godiya Alhaji. Allah ƙaro afuwa ya sa kaffara ne. Ya amsa da amin ya rabbi, na gode. Kafin ta miƙa wa Mubashir wayar, ba don ya gaji da muryar ba. A'a, sai don jin wani yanayi wanda ya tunatar da shi ashe har yanzu namiji ne shi. Ka tsaya, ina son yin magana da kai. Sheikh ya tsayar da Mubashir da ke ƙoƙarin fita. Ammi, zan kira ki daga baya. Bayan ya kashe kiran ya saka wayar aljihu sai ya zo ya zauna a gaban shi. Ina son fitar da kai waje domin ci gaban karatunka. Wace ƙasa kake son zuwa? Sheikh ya tambaye shi. Duk wacce ka zaɓa ta yi. Zaɓinka shi ne nawa. Sheikh ɗin ya faɗa yana tsire shi da ido kafin kuma ya turo masa takarda mai zanen ƙasashen duniya. Idon Mubashir suka ciko da hawaye, wai yau shi ne ake neman zaɓinsa domin zuwa wani gun da mota ba ta zuwa sai jirgi, kamar ba shi ne almajirin nan ba wanda yake kwana bakin titi. Daddy, ka zaɓa min. Ya furta muryarsa na rawa. Sheikh ya saki wani murmushi mai sauti yana jin zuciyarsa fara sal. Mubashir ne farkon wanda ya kira shi da sunan uba, duk da Sheikh yaransa ke kiran shi. Ya sauka daga kujera ya rungume shi yana bubbuga bayansa, ya isa haka, yi shiru. Zan zaɓa ma ai, dama haƙƙi ne na uba ya aika ɗansa wurin da ya dace da shi. Hajiya Bilkis da ta fito daga kicin tun ɗazun ta haɗe bakinta kawai kafin ta wuce ɗakinta. Baƙin ciki fal zuciyarta. Tsawon lokaci Sheikh ya sake shi suka koma zancen karatu, yana yi masa tambayoyi shi kuma yana ba shi amsa. Fahad ji yake matakin da ya ɗauka shi ne daidai, duk kuwa da yana cutuwa da rashin Sharifa. Iya romance kawai ke shiga tsakaninsu, amma ya fi samun nutsuwa da ita kan sauran 'yan matansa da suke sheƙe ayarsu. Sannu a hankali soyayyar shegen ɗansa ke ratsa zuciyarsa, har yau ba a yanka masa rago ba. Sunansa dai Jamilu. Kusan kullum yana fita aiki don samo kuɗin sayen madara. Babur ɗinsa kuwa tuni ya aika abokinsa Kebi ya ɗauko masa shi a gidan su Sharifa. Yau yana zaune a gida yana hutawa, kwatsam Kebi ya aiko masa hoton Sharifa da Ali. Ga akwatunan aure a tsakiya. Zumbur ya miƙe zuciyarsa na bugun tara-tara. Ya murza ido ya fi sau 10 don tabbatar da ko idon ne nasa ke masa gizo, amma tabbas Sharifar dai ce. Sam bai taɓa tunanin ko saurayi Za ta saurara ba, balantana ta kai su da zancen aure. Karon farko kenan da ya kira ta tun bayan da uban dukan da ya sha. Sai da ya jera kira wajen bakwai kafin a ɗaga. Fahad dama tuni zuciyarsa ta yi rauni, kawai sai ya fashe da kuka yana cewa, "Rifa, dama akwai ranar da za ki manta soyayyata har ki amince da auren wani? Wallahi duk duniyar nan babu wanda ya fi son ki sama da ni. Har su munafukan iyayen naki masu hure miki kunne. Kina ji na ko? Don Allah kar ki amince, na san tabbas auren dole ne za su miki. Ni kuma da na bar sauraren ki shi ne kika amince? To ki yi haƙuri, ki fito mu gudu mu." Mubashir da zuciyarsa ke tafarfasa ya yi saurin katse shi. "Kai banza, ka cika min kunnuwa da shirmenka. Alamu sun nuna ka manta dukan da na yi maka har ya sa ka buɗe ƙazamin bakinka kake wani cewa ta fito ku tsere. To tsaya na faɗa maka, billahi azim ko ka yi saurin cire wannan banzan tunanin daga kanka ko kuma haɗuwata da kai, hmm." Sai kawai ya kashe wayar. Fahad ya kalli wayar yana ƙara jin wani tashin hankalin. Hoton ya sake dubawa ya ga dai ba na Mubashir ba ne, wannan sojan ne. Babu shiri ya fito ya zuri takalmi kamar wani mahaukaci haka ya ɗau mashin ya nufi gidan su Sharifa. Ya yi niyyar ko kirɓin gumba za a yi musu sai ya je. Yana shiga layin ya ga motocin sojawa, su ma duk sanye suke da kakin soja, wanda babu tantama abokan ango ne. Gefe guda kuma ƙawayen amarya ne, kowacce ta ci ado. Can ya hango Ramla wacce yake jin haushinta don ya san babu ta yanda za a yi a ce ba ta san an kawo kuɗin auren Sharifa ba. Ga dukkan alamu ma har an fara shagalin bikin. Sharifa tamkar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki haka na koma, duk wani shirye-shirye 'yan gida kawai ke yin shi. Mama ma sam bata wani damu da ta yi min gyara ba, babu abin da take ban na sha ballantana gyaran fata. Yau muna ranar Alhamis wacce ita ce jajiberin ranar tarewata. Anty Maimuna tun safe ta zo ta shafa min dilka a dukkan jikina, haka ta dinga haɗa min kayan gyara fata. Ina wanka za ta yi min wani, tuni na yi fresh na yi kyau. Da na dubi kaina a madubi sai na ji takaici, ina ma gidan Fahad ne za a kai ni, ba na Ali ba.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.